Cewa ƙananan hukumomi ba abin da suke samu, ba abin da suke yi. Yanzu ni ka tafi mazaɓa ta kace ƙaramar hukuma ba ta yin komi. Duka ba a yi kwana irin sati ba da aka gama renovation na dispensary a garin Waziri. A asibitin mu PHC an zo an yi renovation ɗinta, chairman ya zo ya mata bango, aka zo aka gina ɗakin malaman asibiti, aka zo aka buga mu islamiyya, aka yi mu kwalbatoci inda ruwa ke bi su wuce. Haka in ka bincika azawar za ka ga da an yi irin waɗannan project ɗin bakin gwargwado. Shi fa daga cikin limamin tahe na awon ko Yakubu Lado, garin shi fa islamiya ha guda biyu aka jera mai, aka gyara mai masallacin Juma'a, ba ma mazaɓa shi kaɗai ba.
Wani ne jagoran ta?
A'a, wani dattijo ne wanda har yanzu duk bayan kwana 25 albashin mu na SA na ƙaramar hukumar Safana shiga aljihun shi, wanda saboda mutuntawa da darajawa da mai girma gwamna yake yi ma irin su dattawa a cikin jam'iyya, ya sanya shugaban ƙaramar hukuma ya ɗauko su ya rungume su, har ya ba su SA wanda suke amfana da waɗannan abubuwa.
To ba da ba da wasu ƙarfin magoya baya ƙaramar hukuma?
Wanda ana jin A to, wannan kuma in an tahi za mu gwada mashi cewa baya da su, saboda wancan saƙon da mai girma Yakubu Lado Dan Marke ya ba su ya iso wurin mu, kuma mun shirya za mu ba shi amsa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A da farko sunana Saifullahi Rabe, a ɗan asalin jihar Katsina, daga ƙaramar hukumar Safana, daga mazaɓar Ɓaura A da ke cikin mazaɓu 10 da ke ƙaramar hukumar Safana. Dangane da wannan zarge-zarge da ɗan takarar gwamna na jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya yi, so abubuwa ne waɗanda ba mu yi mamakin su ba, saboda duk wanda ya taho yana kan gargara ta gangarawa wani rami, to nema yake samu 'yan kalaman da zai riƙa jefa wa mutanen da zai kama ya tafi da su. Kuma wannan ziyara da mutanen ƙaramar hukumar Safana suka kai mashi waɗannan maganganu, wasu saƙuna ne yake so ya isa zuwa ga al'ummar ƙaramar hukumar Safana, saboda ainihin ƙiyayya ta siyasa da yake da ita da al'ummar ƙaramar hukumar Safana.
Ta siyasa kamar yaya?
To ai tarihi za mu koma baya, lokacin da ya ɗauko mai cocila, ai da ya zo Safana kakkaɓe ta aka yi, aka zunda ba ta aka kashe gulab ɗin hitile, wata haska ko ina ba, bai samu komi a ƙaramar hukumar Safana ba. Ina kallon wannan dalilin ya sanya ya kullaci ƙaramar hukumar Safana, wanda yanzu in ka ɗauka a matsayin shi na ɗan takarar gwamna, bai da wata structure ta hito da ƙaramar hukumar Safana, bai da wani mutum da ke hidimar shi wanda yake da shago ko wani ofishi ko wata kasuwa da zai iya yin hidima ta ₦100 ko 150 kan ɗan takarar gwamna da yake jam'iyyar PDP.
To me matsayin waɗannan 'yan PDP da suka ziyarce shi da ƙaramar hukumar Safana?
Ba abin da ya wuce sai wanki da guga, saboda tahiya aka yi, an yi tunanin za a kwaso romo, da aka dawo sai wasu ke tunanin ma da haka suka san tahiya za ta yi da ba su je ba, saboda abin da ake kallon za a cinkulo a samo ba a samo shi ba.
Ya aka ku samu labarin cewa ba su samu komai ba tahiya?
Eh to, ai yanayin abubuwan da suka faru tun wurin zaman taron, kai ka san abubuwan da dama za a wanye ba daɗi ba, saboda akwai maganganun da ya riƙa yi wanda suka shafi ɓangaren magana tsaro, waɗanda kuma su waɗannan al'ummai da suke zanna wannan wurin yana yin magana amma zukatansu na yi masu zahi, saboda sun san yanzu su koma yankunan su su kalli al'ummar da suke rayuwa cikin su, su ce ƙaramar hukumar Safana ba a samu sauƙin tsaro ba kan waɗin ƙalubalanci da yake mai girma gwamna. Su kansu ina kallon kila suna iya baro hulunan su ko takalman su da gudu, saboda al'ummar da suke rayuwa na yankin gani suke suna neman su maida masa hannun agogo baya, saboda suna godiya ga Allah na irin sauƙi da aka samu na wannan ainihin tsaron, wanda daga cikin su shi ɗan takare, saboda sauƙi da irin jajircewa da gudunmawa da mai girma gwamna ya ba da kan tsaro, hattowa ya fara yi ya riƙa zagayawa ƙauyuka, lunguna da saƙo, yana gaisawa da wasu al'umma sakamakon akwai tsaro. Wanda ba ni mancewa a ɗan takarar majalisar jiha, ai shine suka ɗauka suka tafi da shi, saboda kamar yadda na gama, bai da wata structure, bai da wasu stakeholders ko wasu zaɓaɓɓun mutane da yake mu'amalar siyasa da su a Safana. Sai suka ga to tunda haka ne, bari su ɗan haɗa ɗan clique na wasu mutane su te su ɗan gurguro wani abu daga wurin shi. To kuma sai ya amfani da wannan damar, sai ya aje masa wani saƙo wanda ina kallon kila ba su fahimci saƙon ba, saboda maganganu ne yake masu na ƙiyayya tsakaninsu da ƙaramar hukumar Safana, ba wai maganganu ba ne na siyasa. Dan duk wanda zai yi fatar ko ya aibata maganar tsaro a ƙaramar hukumar Safana domin dawo da hannun agogo ba, to ba masoyin ƙaramar hukumar Safana ba ne ba.
To za mu so ka yi bayani kai tsaye akan kalubalantar da ya yi na maganar matsalar tsaro a ƙaramar hukumar Safana, kasancewa kai daga ƙaramar hukumar Safana kake, kuma ka san yanayin baya da aka rutso da kuma yanayin da ake yanzu a maganar tsaro a ƙaramar hukumar Safana.
Ai wannan magana da ya yi kamar magana da mai girma gwamna ya ce ɗan ya ce ND, ya ba da shi ake ba, ai shi ba ɗan ba ne. Ai ND ma masu ɗan zagayowa suna leƙowa, kila suna jin ƙorafe-ƙorafen al'umma ko suna jajanta musu. Ni ina kallon babu mutumin da ya taɓa ganin convoy ta mota biyu ko uku Ta mai girma Sanata Yakubu Lado ya tafi wata ƙaramar hukuma ko wani gari zuwa jaje kan abin da ya faru na ibtila'in da yake faruwa jihar Katsina. Ikirari ko yake su ba su da nauyin kowa, don haka dan sun tafi sun yi yawon su, sun tafi neman abinci. Sai ran da kake da dama kowa sannan zaka zo ka dungumi mutanen jihar Katsina. Kenan abin da al'ummar jihar Katsina suke da shi na dama da maƙudan kuɗin da yake magana, su yake kallo, su ya sami su sannan ya zanna.
Ba ganin yana magana ne akan baya da wani nauyin shugabanci akan shi, shi ya sanya shi wannan magana?
Ina ke bai da nauyi na shugabanci? Damar da duk ya samu ta rayuwa daga can baya ya gama sabke ta duka. Allah ba zai tuhume shi ba yake kallo? Ai Allah ya maka arziki cikin al'umma kadai an wajabta maka, ko kuma akwai buƙatuwar da soyuwar da kyautatawa ka ba da gudunmuwa don ganin ka tsara rayukan al'umma daidai gwargwadon dukiyar da Allah ya baka. Mutum nawa daga nan jihar, ba local government ɗin da abin ya shafa ba ne ba, zai iya ba da gudunmuwa ta lokacin da ake fatirin kila yan bindigu waɗanda ba su taka karya suka karya ba, irin na fatirin da baturori ga waɗannan mutanen da ya taimaka musu, wanda ba ma ƙaramar hukumar shi bace ba, kuma shi ɗan kasuwa ma ne, ba ma ɗan siyasa ba.
To ba ganin su waɗanda suka ziyarce shi daga ƙaramar hukumar Safana su suka ba da ƙofa, suka faɗi yanayi da tsaro ke a ƙaramar hukumar Safana?
Ba su ba su ƙofa ba.
Amma yake ganin cewa
Ba su ba su ƙofa ba, saboda yan ka kalli huskokin su duka magana yake suna sun koyar da kansu ƙasa, suna ɓata rai saboda abin bai musu daɗi.
Sun san ba gaskiya ba ne.
To a su abin da suka gani kenan, saboda ai daga cikin su da yawa akwai waɗanda sai ƙarfe 6:30 ta yi muke kilashin da su junction ɗin Ulul Albab, suna neman mota za su tafi gidajensu. In ba tsaro ko kana barin ƙarfe 6 jihar Katsina ka koma gida, kuma gobe da sai haka yi wanki da guga ka hito? Kuma magana da yake ga mai girma gwamna kan a ainihin maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin jihar Katsina ba ta yi komi ba, ina kallon shi yasa na ce baka ba ma ɗan dai ba ne ba. Ai ko cikin yan dai akwai kalula, kamar makarantar gwamnati ta je ka dawo, akwai wanda kila in ya je Litinin bai ƙara komawa he Juma'a. To ko irin wannan yake yi, duk da ya zo daga Welcome to Katsina ya kashe hitilan motar shi ko ƙarfe nawa ne dare, har ƙofar gidan shi security light ke haska shi. Wannan kadai ya isa ya kalli cewa jihar Katsina an yi wani abu. Kuma kila zai linke motar shi 100, 120 in bacin al'umma ba gargada saman tituna cikin garin Katsina fes.
To shi ba ganin tunda mutanen Safana ne suka ziyarce shi, ko yana magana ne akan ita ƙaramar hukumar Safana ba a aiwatar da wani ayyukan raya ƙasa ba daga wannan gwamnati?
Ai ko ƙaramar hukumar Safana ita samu abubuwan raya ƙasa, banda al'umma da mai girma gwamna ya ba appointment, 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 wanda kila sai dai ka bani police cap in zanna in zana maka su. Akwai abubuwan raya ƙasa da yawa da mai girma gwamna ya a jihar Katsina, ba ƙaramar hukumar Safana kaɗai ba. In ka ɗauka program da hukumar CDP kaɗai take gudanarwa, abin ayaba ne. Tallafi ne kai tsaye da yake jema al'umma, wanda al'umma suke zaɓa aiki, 'yan ƙananan ayyukan da za su iya rage wa gwamnati ƙarfi, su yi shawara su zanna da wannan kwamitin, a je a ba su approval na su zo su yi wannan aikin. Yanzu in ka ɗauka ranar Talata, ni ban baro ba sai da aka gama sallar magariba, saboda jin daɗi da irin yadda naga an zo an samu wata kwalbatu wadda akalla ta kusa shekara kusan 10 tana zubda ruwa, tana gaigaye gehen titi, aka ce an samu approval daga CDP ana gyara ta, wanda duk wanda zai zo sai dai ka ji a ce, "Kai, wannan al'amari Allah ya saka mashi da alheri wanda ya wannan al'amari." Gowa aka yi, mutane ke tsayawa suna caci rundu, mai dan sayo musu dan abin da za su taba ya hura suna dama saboda daɗin aikin da suka ji ana zuwa ana yi musu, wanda akalla kowace ward, ba ma karamar hukuma ba, kowace ward akalla waɗannan kuɗin da aka sa mata ba wadda bata gudanar da project ɗin da ya kai karanci miliyan 5 ba, ko miliyan 10 ce aka sa musu, wadda a hankali a hankali ake gutsura, wanda har yanzu ma an ce masu su lallaba su sauri su iri cinye su, mai girma gwamna ya ba da dama a ƙara zuba wasu. Yanzu duk waɗannan abubuwan ya kalla sai ya ce ba a komi ba. Yana cewa ƙananan hukumomi ba abin da suke samu, ba abin da suke yi. Yanzu ni ka tafi mazaɓa ta kace ƙaramar hukuma ba ta yin komi. Duka ba a yi kwana irin sati ba da aka gama renovation na dispensary a garin Waziri. A asibitin mu PHC an zo an yi renovation ɗinta, chairman ya zo ya mata bango, aka zo aka gina ɗakin malaman asibiti, aka zo aka buga mu islamiyya, aka yi mu kwalbatoci inda ruwa ke bi su wuce. Haka in ka bincika azawar zaka ga da an yi irin waɗannan project ɗin bakin gwargwado. Shi fa daga cikin limamin tahe na awon ko Yakubu Lado, garin shi fa islamiya ha guda biyu aka jera mai, aka gyara mai masallacin Juma'a, ba ma mazaɓa shi kaɗai ba.
Wannan ne jagoran ta?
A'a, wani dattijo ne wanda har yanzu duk bayan kwana 25 albashin mu na SA na ƙaramar hukumar Safana shiga aljihun shi, wanda saboda mutuntawa da darajawa da mai girma gwamna yake yi ma irin su dattawa a cikin jam'iyya, ya sanya shugaban ƙaramar hukuma ya ɗauko su ya rungume su, har ya ba su SA wanda suke amfana da waɗannan abubuwa.
To ba da Ba da wasu ƙarfin magoya baya ƙaramar hukuma?
Wanda yana jin alaƙa. A to wannan kuma in an tahi za mu gwada mashi cewa baya da su, saboda wancan saƙon da mai girma Yakubu Lado Dan Marke ya ba su ya iso wurin mu, kuma mun shirya za mu ba shi ansa sai ranar zaɓe in mun haɗu gidan akwati.
To ƙaramar Sanata Yakubu Lado wannan karan yana da hope.
Mai ganin cewa zai iya cin zaɓe a jihar Katsina na gwamnan jihar Katsina. To akwai a ƙaramar hukumar Safana, ban sani ba kowane irin shirye-shirye kuke ko kuma tsare-tsare kuke na ganin cewa wani ƙudurin nashi bai cika ba, za ku kawo ma mai girma gwamna Malam Dikko Umar da ƙuri'a wadda take za ta taza Yakubu Lado da tazara mai nisa a zaɓen 2020?
A ƙwarai kau, saboda al'umma suna nan sun kakkaɓe katunan zaɓen su, sun ma kira sun roƙa an kai musu, an musu sabbi, saboda suna jira su mai da biki da abin alheri da aka yi musu. Shi kuma wannan saƙon da mai girma Yakubu Lado Dan Marke ya ba da wata hitila ce da ya ƙara haska ma al'umma ƙaramar hukumar Safana su san wa za su zaɓa, saboda mutum ne wanda ya taho da kalaman da ka iya maida su baya, yana nuna gaza ta mai girma gwamna, wanda al'umma ƙaramar hukumar Safana sun gamsu ganin bisa ɗari.
Ba In yana wannan maganganun, ba ganin kamar irin neman yadda ne da su mutane su yarda da shi akan abin da yake wani?
To a al'umma ƙaramar hukumar Safana wayayi ne. Yau ka yarda da kalami, ga aiki gere gare kana gani, ka zo ka taba an yi aiki, an yi empowerment, ya shahe ka ya shahe ka ya shahe ka, sai kai amfani da labarin baki, ga zahiri ka gani.
Ba ziyara ya kai ƙaramar hukumar bai?
Yau ina ya kai ta? Gidan shi aka iske shi nan ka yake ba da wannan labarin. Yau ka taba gani mai girma Sanata Yakubu Lado ya wanke kafa ta yi ziyara wani wuri? Ai dai a cin mai gidan shi a yi maganganu ya tashi kafin ya koma dai.
A ba wani ziyara da yake kaiwa ko na jaje ko na jajanta?
Ai ku yan jarida ne, kun himu yawatawa ma, kun himu zagayawa, kuma ni ina bibiyar ka hukku, amma dai ban taba ganin inda aka liƙa aka ce gashi ya je ziyara ko jaji ba.
To da ƙarshe me kiran ka ga shi?
Daga ƙarshe kiran da nake yi ma mai girma Sanata Yakubu Lado Dan Marke, ko ba komi mutum ne wanda ya tara shekaru, yana kuma da iyali, kuma mutum ne wanda ya gugurmaya ta siyasa. Amma dai ko ni da na fara siyasa ɗazu ina kallon maganganun da ya riƙa yin amfani da su wurin isar da maganganun da yake so ya yi da mai girma gwamna, ba kalamai ba ne na girmamawa. Ka ji wata sanar ya magana sai na ce mai girma Sanata Yakubu Lado, ba shi ke gwamna ba, amma ina ba shi girman shi. To ya kamata a ce duk magana da za ya kalli mutanen da yake isar da wannan saƙon zuwa gare su cikin magana ta girmamawa da kuma mutuntawa, saboda idan Allah ya kaddara cikin kaddarar rayuwar shi nan gaba akwai shugabanci, amma ba wannan karan ba, in akwai kaddara ta shugabanci gaba in ya faɗo mai, ba zai so irin waɗannan kalaman su riske shi ba. Kuma in za a baje da kwaikwayo.
Ka ce ba wannan karan ba, ku ƙaramar hukumar Safana ba kowa kenan?
A ba ƙofa.
Kun kulle?
A ba ƙofa, a APC muke yi sak ƙaramin hukumar Safana.
Ba wani gaure?
A babu garwai. Waccan lemai dama ta huje, ba mu da ita. Wani rogon kuma dama mu manoma ne na rogo da ka sani, ƙaramar hukumar mu an noma rogo bai mu daɗi ba, mun sari rogo mun haɗu, ba mai kawo mu rogo mu taɓa shi.
To su masu haɗaka fa?
A to ai haɗaka ta hashe. Ai dama ba ruwan da ya jawo su ya haɗa su ta yi can gaba. Dama mu ko a ADC ba jagora, a PDP ma ba jagora, mai rogo ma bata iso mu ba. APC muke yi sakamakon kyakkyawar shugabanci da aka samu na shugabannin da ke shugabantar ƙaramar hukumar Safana.
Yayi.